Na zo da challenge. Challenge ɗin nan, ina da challenge guda biyu wanda mu biya ba. Kowa ya sani akwai Ja Gaba Sai Ya Shiga Bila, akwai kuma Ƙidaya. Zan ɗauki guda ɗaya, zan haɗa shi da wannan. Allah da ranar da za a bada wannan kyautar za mu biya wancan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna Dauda Adamu Kahutu, wanda ku sani da Dauda Kahutu Rarara. Wannan waƙa akwai abu mamaki. Wallahi na zauna na ƙirƙiri waƙan nan da kaina saboda abubuwan da muka manta da su mutuna. Wannan wani abu ne wanda mutum ya saurari waƙan nan zai ji abin da ke ciki. Wannan waƙa na kawo ta a matsayin challenge. Challenge ɗin nan kamata a ce duk wani ɗan Najeriya ma, kai duk kai hawan da ke ƙasar waje ma, in dai Bafulatani ne ko kuma Bahaushe ne, to tsaya saurari waƙan nan saboda za ta amfane shi, zai kuma iya amfanar da wani. Amma dai an ce kowa ya gani gida ya kashe awo. To zan sa challenge kamar yadda na saba yi, duk da ina da gasa guda biyu, challenge guda biyu: akwai Jagaba Sai Ka Shiga Bila, akwai Ƙidaya. To in Allah da a wannan gabar zan biya ɗaya, za mu zo mu gabatar da ɗaya. Yanzu dai wannan challenge ɗin da na sa ɓangare biyu ne: akwai ɓangaren da Tijjani Asase ke jagoranta, akwai kuma wannan ɓangaren na 'yan TikTok da masu yin bidiyo sa a YouTube gaba ɗaya. Wannan ɓangaren shi na farko, za a ba da motoci guda uku, za a ba da mashina guda biyu, za a ba da wayoyi guda biyu da izinin Allah. Sannan kuma mutum 100, banda wa'annan mutum bakwan, za a ɗauki mutum 100 kuma za a ba da naira 150,000 Allah yadda. Sannan akwai ɓangaren bayani akan Jagaba Sai Ka Shiga Bila. Wannan Aisha Humaira za ta muku bayani insha Allah. Daman su suka yi wancan lokacin. To abubuwa sun cancanza dai jama'a, kuma kun sani ba yan mun ko bayani ba. Wannan ɓangaren kuma na akwai kamfaninnika na gidajen wasanni waɗanda suke ba da nishaɗi. Wannan gurare gurare wanda mutane matasa suke dandazo, shi sa na mai da hankali ce lalle lalle wannan gasar ya kamata in sa ta a ne aka ce a wannan gabar su ma su shigo don su bani gudunmawa wannan waƙar. Duk wani mai kaunata, kai da ma wanda baya kaunata, ina buƙatar ya bani gudunmawa wannan waƙar. Kai ko ba za ka yi wannan tallan ba, ka ɗauki waƙar ma kawai ka sa ka zage ni, zan ma ji daɗi, saboda ka zage ni akan abin da ni na gamsu. Wannan mu'amala ce da daɗiya wadda iyaye da kakannin kakanni. Tijjani zai muku bayani akan yadda za ta kasance a matsayin ɓangaren masu wasanni, masu gidajen wasanni. Shine zai jagoranci ɓangaren, kuma zai muku bayani abubuwan da aka sa a ɓangaren su, abin da za su samu in Allah ya kai mu wannan lokaci.
Dangane da maganar challenge da aka saka na gidajen wasanni, wato manyan kamfaninnika da muke da su a faɗin Najeriya, kowane state da wakilansu, da kuma tsara yadda program ɗin zai kasance. Za a yi wannan program ɗin a rana ɗaya, ya zama gala night ne gaba ɗaya, amma kuma mutanen da aka ɗauka gidajen wasa 32 ne. 32 za su buga wa junansu, 16 za su fito. Idan 16 suka fito, za su buga wa junansu, takwas za su fito. Idan takwas suka fito, za su buga wa junansu, huɗu za su fito. Idan huɗu suka fito, za su buga wa junansu, biyu za su fito. Biyu za su buga wa junansu, za a samu na ɗaya zai ci mota, na biyu zai ci mota, na uku yana da miliyan 1, na huɗu yana da 500,000. Ragowar duk waɗannan mutum 32, akwai kowanne akwai abin da aka ware wanda za a bashi, ba zai zo a banza ya koma a banza ba. Ƙa'idojin wasa shine kyakkyawan mami, kyakkyawan rawa, shiga mai kyau. Wayannan duk za su baka point idan ka buga wannan wasa. Kuma a rana ɗaya za mu yi wasa, a rana ɗaya za a gama. Kuma wakilanku da kuka zo da su, su ne alƙalanku. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Duk mai neman ƙarin bayani ya tuntuɓe ni a ɓangaren gidan wasa.
Sai kuma muna masu bada haƙuri na jinkiri da aka samu na Jagaba Sai Ka Shiga Bila Challenge. Muna sane da shi tun tsawon wannan lokaci, tsawon shekara ɗaya. Kamar da yadda ya ce zai biyan bashi na wannan gasa, to in Allah ya yarda za a haɗa su rana ɗaya da gasar Hausa Fulani. A rana ɗaya za a ƙaddamar da su, a ba ma kowa haƙƙin shi insha Allah rabbi. Wannan gasa ta Hausa Fulani za ta fara ne 1 ga watan gobe insha Allah rabbi watan. Sannan kuma yanzu za mu ba da dama, goben Allah da ko jibi za mu ba da lambar waya ta WhatsApp wanda kowa zai mana screenshot ɗin bidiyon shi na Jagaba Sai Ka Shiga Bila Challenge sai ya turo mana. In ba ku manta ba, a baya mun ce za mu duba views, likes da comment. Mun ce ta haka ne wanda ko 'yan kallo ko wanda suke kan TikTok kowa zai iya tantance shi ta haka. Adadin yawan views ɗin da ka samu da comment da likers shine abin da zai baka dama domin ka ci wannan gasa. Muna buƙatar yanzu kowa ya screenshot ɗin wannan bidiyo ɗin nashi Ya ajiye kafin mu zo mu baku lambar waya gobe ko jibi, sakamakon ku turo mana dan mu tantance. Sannan kar a manta, sakamakon bidiyon ya daɗe, na san ya yi ƙasa, ko da mana pinning ɗin shaida saman page ɗin shi, yanda bayan ka mana screenshot ka tura, za mu shiga page ɗinka dan mu tabbatar da cewa shin abin da ka tura gashi na kan page ɗinka, mun gan shi iri ɗaya ne yawan adadin views ɗin da likers ɗin, ko kuma ba iri ɗaya ba ne. Insha Allah rabbi, kuma 1 ga wata wannan wasan namu, gasar namu zai fara. Gobe za mu ɗora muku bidiyon ƙarfe 10 na safe a YouTube channel ɗinmu Dauda Kahutu Rarara.